Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin, tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai, Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Shirin Wani Dare satin da ya gabata.
Tana ta gaskiya na gaji da zuwa hotel. Kuma na gaji da laɓewa da ke cikin tsoro. Kawai ni yanzu ina da wata shawara wacce ita kaɗai za ta fanshe mu. Kawai yanzu ki saurare ni, za ki ji labari mai daɗi.
Haidar, yaushe ka koyi shigowa ɗaki ba tare da sallama ba?
Sorry Mommy, abin da ya kawo ni ne yake gabana, shi sa na manta da komai.
Mommy? Sorry mommy. Yaushe ka zama bature, Haidar? Ni ke kira da mommy?
A saurare ni don Allah.
To ina jin ka. Haidar, menene batun naka?
Aure nake so.
Harka sai kyau yake yi.
Ai ke dai bari dai, ba a cewa komai.
To kalle ni mana, tun da ka zo ko ta kaina fa baka bi ba.
Ai dai ɗan ƙyale ni tukuna in gama 'yan lissafe-lissafen nan.
Ka samu ka ci abinci ka huta, in ya so an jima sai ka ci gaba.
Ina, ai lissafi shine farko kafin komai ya biyo baya.
Au, har ni?
A'a, ai ke ta daban ce. Ai ke domin ki ma ake lissafin.
Gaskiya sai godiya. Komai sai gaba gaba yake yi. Abubuwa sai ci gaba suke ta yi. Yau baka China, jibi baka Dubai. Alhamdulillah.
Ai abokina ya yi gaskiya da yake cewa duk kuɗin da aka gauraya shi da riba to baya taɓa yin albarka.
Yawa ban tambaye ka ba. Ka fara biyan sa kuɗin ne?
Ko maganan fa baya mun. Ni ina tunanin ma kaman kyauta kawai ya bani.
Ba abin mamaki ba ne. Tunda shi Ahmad kuɗi baya gabansa.
Ai gaskiya dai sai dai mu ce alhamdulillah. Riba kaɗai da aka samu yau kusan miliyan 2 kenan.
Allah.
Ina gaya miki.
Aka ce in shirya bana akwai allurar zuwa maka kenan.
Tare ma za mu tafi. Yanzu ɗauko min abinci in so mace in ƙara samun nutsuwa.
An gama.
Salamu alaikum. Kana lafiya? Ya kake?
Sai mai gida.
Kai me haka, kai baka ga yara ba ne a wurin?
To ai ko a gaban waye dole in yi alfahari da kai, kai mai gidana ne.
Ni abokinka ne Shamsu.
Yanzu nake cewa zan leƙa babban kamfani wajen ka mu gaisa.
Ai na tashi ne. Na ce bari ne maka sallama zan wuce gida.
Ni ma dai na kusa tashi, nan da minti 30 insha Allahu nake sa rai.
Sai dai kuma akwai wata muhimmiyar magana da nake son.
To Allah ya sa dai ba ƙarana aka kai gurinka ba. Ka san mutanen duniya sai a hankali.
Babu wanda ya kawo ƙararka, sai dai here is not the right place, mu je daga gefe kawai mu tattauna. To sai kun fito.
Amma da ya ba mu guri ai mun yi magana.
Ko?
Da ya ba mu guri mun yi magana.
Tsawon lokacin nan ina ta saurare da sa ido da sa kunne. Na ji shiru har yanzu baka yi wani abu a kai ba. Amma za ka iya tuna cewar tsawon wani lokaci muka yi za ka dawo da kuɗin?
Wata 5 ne.
Masha Allah, lallai baka manta ba. Dan wata 3 ne ma kai ka ce a mai da shi 5 domin ka samu ka biya a lokacin da ya kamata. Kuma ga cikin ikon Allah kasuwa ta yi albarka.
Gaskiya babu abin da za mu ce wa Ubangiji sai dai alhamdulillahi kawai.
Yanzu ba aƙalla wata 13 kenan Shamsu. Baka tuntuɓe ni akan wannan al'amarin ba, baka ce min ɗan yi haƙuri zuwa wani lokaci ba. Kawai ka yi shiru abinka baka ƙara yin magana. Tun da ka karɓi kuɗin nan baka ƙara yin magana su ba. Kawai ba abin da ka sa a gaba sai harkar kasuwancinka.
Wallahi dai ni kaina na ɗan ji kunya ne gaskiya.
Kunya mai abokina?
Gaskiya bai kamata dai a ce ban yi maka maganin kuɗin nan ba. Allah dai ya kamata a ce na ƙara neman alfarma a ƙara min lokaci in dawo da
Bai kamata ba gaskiya, za ka iya mutuwa da bashi na a kanka ko kuma ni na mutu tun da ba rubutu muka yi ba. Kuma har yanzu duk duniya babu wanda ya san cewar akwai wani abu na bashi tsakanina da kai, daga ni sai kai sai Allah sai kuma matarka Hajara.
Da Allah ka yi haƙuri Ahmad. Amma na yi maka alƙawari zan biya kuɗin nan ba da jimawa ba.
Ba damuwa, ka kawo miliyan 20 yanzu ka rage, sauran in ya so nan baɗi sai ka bayar.
Ba damuwa, zan bayar. Amma dai a ɗan jinkirta min kaɗan zan yi lissafi.
Shamsu, aƙalla fa a yanzu jarinka ya kai miliyan 150.
Gaskiya zai kai.
Ka biya bashin mana, ka ci gaba da juya kuɗinka a yadda ya kamata. Saboda kaga rashin bashi a cikin kuɗin ma Shi zai sa ka ƙara samun haske da albarka a cikin kasuwancinka.
Na sani, kuma na yarda da shawarwarin da kake bani. Na yarda cewa juya kuɗi da kuɗin ruwa ba sa taɓa albarka. Kuma na yarda cire kuɗin bashi daga cikin dukiyar mutum kamar ƙara tsaftace ta ne.
Kuma abin da nake son in tunashe ka shine ba da zakka yana ƙara tsaftace dukiya kuma yana ƙara wa dukiya albarka.
Tabbas haka ne.
Amma ina tunanin cewar bana baka bayar ba.
Zan bayar abokina, kaɗan dai haƙuri da Allah.
To ai ni ba ni zaka ba ba, haƙƙin Allah ne. Kuma wallahi da kana fidda zakan nan ko, da za ka ga yadda Allah zai yauƙaƙa arzikin naka da jarin naka yadda zai kasance.
Abun ne da ɗan nauyi, amma dai za a ci gaba insha Allah.
Yanzu kashi 2.5% shine abu mai nauyi da har ya gagara ta kake cin ba za ka iya fitarwa ba.
Za a cire. Ai bara ma na cire, ko ka manta ne?
Bara fa kace.
Na tsallake gaskiya, amma dai zan haɗa duka in bayar.
To a dai ji tsoron Allah, dukiyar nan tasa ce, kuma ya ba mu umarnin mu cire ɗan kaɗan daga ciki. Mu ba shi ta hanyar agazawa bayansa fakirai marasa shi da dai mutum takwas dai da Allah ya umarci cewar a ba su zakka.
Insha Allah za a bayar. Yamma ta fa ya kamata mu tashi.
Ba ka son magana ke.
Ah, ba haka ba ne wallahi, lokacin tashi ne dai.
Babu laifi.
Kai, kuɗin fa suna da yawa, har miliyan 50?
Ina gaya miki wannan zance yanzu don girman Allah in cire wannan miliyan 50 a cikin kuɗin dududu abin da zai rage min fa bai wuce miliyan 80 ko 90 ba. Ke sa Allah da ya mun magana sai na ji wani zufa ya karyo min saboda ban taɓa tunanin zai mun maganan kuɗin ba, ni na bata ya yafe min ba.
Gashi kuma ka ce kai za ka ƙara sarowa.
Ki dai duba min ki gani don girman Allah. Na riga na gama sakankancewa. Kuɗin nan sun riga sun zama nawa, ya ma yafe min.
Shekara ɗaya fa kenan bai magana ba sai yanzu.
Ina gaya miki na riga na gama sakankancewa akan kuɗin nan sun zama nawa, ya bar min su.
Gashi ta kana cewa za ka mai godiya.
Ke ba gaya miki ana godiya akan irin wannan kuɗin? Ai ba a godiya, ai dai kawai kai fuska shi ma ai fuska kawai ana ta mazuri har abin ya wuce.
To yanzu wace shawara ka yanke?
Hajara, ba zan biya kuɗin nan ba.
A'a, haba dai.
Allah kuwa. Ai kawai dai ta ja ina ja ya ta ja ina ja har ya yi shiru ya haƙura ya bari. Hauka ake. Aba. Cire miliyan 50. Miliyan 50 a zamanin. Kin san abin da miliyan 50 za ta yi kuwa?
Ni dai tsoro na. Kada kuɗin su ne albarkar kasuwa. Kada kana cirewa kuɗin su su lalace kamar na da.
Wallahi ni kaina abin da nake tunani kenan. Wataƙila albarkan a cikin kuɗin suke. Ina cirewa ina bashi shi kenan in koma ina hannu baka hannu ƙwarya. A ba zan biya ba wallahi, kawai ya haƙuri kawai.
Allah.
Allah wallahi. A ke kin ɗauki abin nan wasa ko?
Matar mugu.
Aure kake so?
Umma, a taimake ni a mun auren nan tunda akwai halin hakan.
Haidar, me yake damun ka ne wai? Wani me ke faruwa da kai ne haka? Haidar, kai ne kuwa? Me ya same ka haka ne?
Momi, ni ne mana. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne fa.
Kai fa namiji ne. Haka ce fa Haidar.
Eh mana, ni namiji ne Umma.
Haidar, yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni Umma.
Ƙarya kake yi Haidar. Yaushe ka san namiji ne kai? Yaushe ka fara wannan tunanin a ƙwaƙwalwarka? Me ya ja wannan ra'ayin cikin tunaninka?
Umma, me laifi dan balagaggen mutum iri na ya ce na?
Dala ta rufe min baki.
Nawa kake? Yaushe ka san kai namiji ne? Nawa kake? Shekarun ka nawa ne ma gaba ɗaya dududu? Wai yaushe ma aka haife ka ne, Haidar? Yaushe aka haife ka gaba ɗaya fa shekarun ka 19 ne a duniya.
Umma fa da a ƙauye nake, da tuni ina da ɗa fa.
Fin baki. Ni kake kallo kake ce mu? Da a ƙauye kake da yanzu kana da ɗa? Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke damun ka ne, Haidar? Wani irin abu ne wannan? Ha?
Umma, kawai fa amin aure fa.
Idan baka daina gaya min irin wa'innan maganganun ba, tabbas sai na fasa maka bakinka. Kuma daga yau kaka ƙara kirana da wata mumi. In ba za ka ci gaba da kirana da Ummu kamar yadda ka saba ba tun farko, to kan ƙara jin wani kai ka daina ma kiran sunana, ba na so.
Umma, amin aure kawai.
To ba za a maka auren ba. Kar ka manta fa mahaifinka kafin ya mutu ya ce sai ka kammala digiri ma kafin a maka aure. To yanzu ma ni in san raina ne ma ba haka nake so ba. To yanzu dududu lokacin da za ka kammala karatunka shekarunka ma nawa a lokacin? Baka wuce irin 23, 24 ba fa. Saurin me kake yi haka? To bar na gaya maka, ba za a maka auren ba. Na san ma dole yaran nan akwai abin da yake ruɗarka. Kai to in aka maka auren ma kai dala fice ka bar min ɗaki na.
Shikenan. Duk abin da ya faru kada a ce ban kyauta ba.
Me yasa Haidar ne? Na kunyan nasa. Na hankalin shi. Na nutsuwar shi. Na karatun Alkur'ani. Wa alaikum assalam. Ina son ganin ka yanzu dan Allah. To shikenan, ba komai, da Allah mu haɗu tare gaba ɗaya yanzu.
Ka san dalilin kiran ne?
Ban sani ba, amma dai na ji yanayinta wani iri kuma kamar muryanta yana rawa, kamar ma dai ta yi kuka gaskiya.
Ko dai asiri ne tono?
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba, sai dai wani abu na daban. Tashi mu je.
A'a, har da ni a cikin kiran?
Cewa ta yi mu fito gaba ɗaya mu zo mu haɗu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama maigidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa maigidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu
Ina uwar gida, ina amarya.
Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi.
Ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni fa hakin bani tsoro.
Ba lafiya.
Me ya faru?
Subhanallahi. Me ya faru?
Anya Haidar yana cikin hayyacinsa kuwa? Ni fa Haidar ya fara bani tsoro gaba ki ɗaya ya canza daga inda na san shi.
Oh, kin ga, zauna da Allah, zauna, zauna.
Dan Allah ka je ka kirawo shi, ina so ka kirawo shi ku yi magana.
Zauna, zauna, zauna tukuna. Zauna mana. Menene Haidar ɗin yayi?
Ka ji ɗan banzan yaron nan fa. Wani mai shiga kan Haidar ne da ya fara irin waɗannan tunane-tunanen.
Wani irin tunani wai?
Zuwa ya fai same na.
Eh, muna jinki.
Wai aure fa yake so a masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dariya fa kake yi.
To ai ni na bata wata magana ce ta tashin hankali. Ashe ma zancen mai sauƙi ne.
Mai sauƙi. Yanzu yaro kamar Haidar ya zo ya ce a masa aure sannan ka ce ma abu mai sauƙi?
To menene a ciki? Ai da zaran kin ji yaro ya ce a yi mishi aure, to ya kai auren ne. Kuma magana ne fa ake ta raya sunnar ma'aiki.
Waye sai raya sunnar ma'aikin? Haidar?
A'a, yo to bai kai ba ne?
Yalla bai. Ai maganin gaskiya.
To, ina jinki.
Haidar ya yi ƙarami, bai isa aure ba gaskiya.
Haba, yayi ƙarami mana Hajara.
A auren?
Tabbas.
Amma bai yi ƙarami a shashanci ba ko?
Subhanallahi, don Allah mu bar wannan magana.
Ha, yo to, eh mana, in ba haka ba, tun da ka ji yaro ya ce yana so a mashi aure, to a mashi mana. Idan ma za a hana shi, to ba wai da ƙarfi za a hana shi ba, sai a labe shi ta lalima da lallami. Ina ma zuwa tukuna, yana ina?
Oho.
Wato wallahi ni gaba ɗaya ma kin ruɗa ni. Na fata wata magana ce muhimmiya, ashe ma magana ce kawai akan rayin sunnar ma'aiki.
Ya Haidar, me ya faru ne?
Sani.
Haba ya Haidar, ka yi min bayani mana.
Kai, kar ka sake mun magana. To.
A ga idanuwanka ya ja ne.
Zan fita, saura ka ƙara zuwa ka gaya wa Umma cewa zan ƙara fita cikin dare.
Idan kuma za ka je?
Ba ruwanka, ba ruwanka.
Wallahi kai ma ka san ka fita, Uncle bai bacci ba. Duk yacce ka ce za ka fita da mota zai ji ƙara.
Shikenan, na fasa fita da motar. Ba zan fita da motar ba, amma dole sai na fita cikin daren nan. Dole.
Babu inda za ka je.
Uncle fa.
Kai.
Ba fa.
Zo nan, zo mu je falo na.
Ko Umma ta faɗa maka ne?
Ta faɗa min, amma kar ka damu, muna tare da kai.
Me yake faruwa ne to?
Kai, babu ruwanka, wannan maganan mu ne. Ka ji ko?
To.
In lokacin ka yayi, kai ma za ka sani.
To me yake faruwa ne?
Yanzu a ina ka samu matar?
A wani waje muka haɗu, Uncle.
Wani waje ina? Wace ce ita? Mai sunanta?
Safina.
'Yar gidan waye? Waye ne mahaifinta?
'Yan makaranta ce, amma ban sani ba tukunnan, amma dai karatu take a garin nan.
Shikenan. Daga shiga jami'a har ya fara kula yan mata.
Umma, ba fa makarantar mu ɗaya ba. Ita
Dala rufe baki. Ni abin ma da yake bani mamaki. Wai a ce wai Haidar, wai akan Haidar ne muka zauna wai muke magana wai aure. Akan Haidar fa muka zauna muke magana aure. Wani irin abu ne wannan?
Ke, Murja, a lokacin da kakanninmu suka yi aure, ba su wuce shekarun shi nan ba, ba su wuce shekarun shi ba.
Yawwa, haka ne.
Kai, in ban mamman gare ka ba wallahi ka ƙara magana sai na daddalla maka mari a fuskanka.
Iye? Kun ji ja'iri, hada wani cewa yawwa.
Haidar.
Na'am.
Ba za mu hana ka aure ba, amma a wannan zamanin da muke ciki, da irin wannan shekarun naka, ya yi wuri.
A uncle, ina da kuɗi, ina da gidan da zan zauna. To me ya rage?
Kai? Wallahi ka ƙara magana sai na fasa maka bakin ka, Haidar. Wannan rashin kunya naka ma ai yayi yawa. Ye? Sannu? Sannu mai kuɗi. A sannu mai kuɗi, sannu mai gida.
A'a, baki isa ba wallahi. Akan me zaki ce ki buge bakin yaro dan ya ce ya girma?
Ah, Haidar, ka yi haƙuri da maganan auren nan tukuna. Ka bari ka ci gaba da karatunka. At least ka kai koda 300 level ko kuma ka haƙura ma ka gama karatunka.
Kamar dai da mahaifinsa ya so lokacin da yana raye.
Yawwa, kaga a ranar da zaka zana barka ta ƙarshe, a ranar sai a ɗaura maka aure. Kaga daga nan
Ka ƙara samun ilimi, wayo, wayewa, ka ƙara samun exposure. Ka fahimci abin da nake nufi ko? Good. Yanzu dai ka mai da hankali a karatu.
Haidar? To ni yaushe rabon ma da in ga Haidar ya yi karatu a cikin wannan gidan?
Ka dage da karatu, ka ji ko?
Insha Allahu an gama, uncle.
Masha Allah. Yanzu za ki rinka jin shi yana karatu sosai.
Ina ruwan ango.
Ke, Hajara, kina da matsala. A Murja, yaro da kike gani sai ana ɗan cizawa ana hurawa. Lallami suke so, ba a yi musu dole. Kuma abin da ya yi ƙoƙarin yi ba laifi ba ne. Zamani ne dai kawai ya zo da haka. Da zaran yaro ya ce zai aure, sai ake ganin kaman ya yi rashin kunya.
Wallahi gaskiya a yanzu kam Haidar ya ce wai zai yi aure, babu wanda zan gayyata a cikin gidan nan.
A ina ruwansa da wani gayyata? Ni zan yi karɓa masa. Mai namu gayyan a ɗaura aure. Yanzu dai a je a kwanta, dare ya yi.
Ai haƙuri, mama ango. Ni uwar ango ina ba da haƙuri. A madadin ango, a yi haƙuri.
Hajara, bari in shiga ciki ni sai da safe.
Kai Haidar, kai ma ka tashi ka je kwanta.
An gama. Sai da safen ku.
Kai, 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 kai.
Amma me yasa ka hana shi yin auren? Ai da ka ƙyale dan iska yayi. Kaga daga nan rayuwar shi gaba ɗaya ta lalace. Karatun ma duk zai watsar da ita. Ba abin da zai dinga tunani sai gidansa.
Ah, Hajara, ba a haka na tsara tarakuna na ba. Yanzu idan aka bar shi ya aure, to zai natsu, abubuwan da ya so mai zai daina su.
Ko?
Ƙwarai da gaske. A yanzu yadda aka hana shi yin auren nan, to zai tunzura, zai nemi ya ɗau fansa, saboda zai kafa hujja da cewa ya so ya yi aure an hana shi yin auren. To saboda haka zai ɓalle kawai sai abin da aka gani.
Saboda akwai kuɗi a hannunsa.
Yawwa, 'yar birni, kin gane kenan.
Na gane.
Yawwa. Yaron nan ya zaɓi ya auren ne domin ya daina abubuwan da ya so mai, wanda shi kuma ba zai taɓa gaya mana cewa ga abin da ya fara ba. Amma tun da aka hana shi auren, kawai zai ɓalle ya yi ta yin abubuwan da ya soma ya ci gaba.
To karatun fa?
Ai babu shi babu ci gaba da karatu ai. Saboda ai tarakunan gaba ɗaya suna aiki. Ta can gefen wancan yarinyar ta taso shi a gaba. Sannan ina da labari cewa yanzu ya ƙware wajen shan sigari da wiwi da maganin mura mai sa maye.
Allah sarki, ya tafi kawai zaka ce.
A'a, ya kamar kin fara tausayin shi.
Wani irin tausayinsa? Akan me zan tausayinsa? Uwarsa ta ƙwace yin miji. Ai ji nake kamar na haɗa su gaba ɗaya na sa wuƙa na yanka wuyansu wallahi. Ni fa harkan nan wallahi da ba dan abin da ke ƙasa ba. Wallahi da yanzu na fara duka da zagi.
Kin wai da wuƙan ki kwantar da hankalinki. A cikin satin nan za a baki miliyan 10 ki ɗan sai kayayyaki.
Ka bari dan Allah.
A wannan ai somin taɓa ne, ba komai ba ne.
Kai, thank you very much, my love. A yanzu kaga ba abin da zan ce sai dai in ce a ci gaba da gashi, Allah ya tsare mun kai.
Mana shiru! In ba haka ba sai na burma miki wukan nan a ciki. Nabila. Nabila ba ta mutu ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha za na ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta za na kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi.
Ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Na tuba. Allah ka yafe mu.
Abba Nabila. Abba Nabila. Me kake yi a cikin daren nan haka? Dare yayi sosai fa.
Na san dare yayi.
Me ka fito kake yi a tsakar gida kai kaɗai? Yanzu na tashi na duba na ga baka nan.
Ina addu'a ne.
Wace irin addu'a ce wacce ba za ka yi ta a cikin ɗaki ba sai ka fito waje?
Eh, addu'ar da nake cikin daren nan, ina so Allah ya ganni ne saboda ya amshi buƙatata.
Haba Abba Nabila, ai ko ɗaki ka shiga kai addu'a, Allah yana jin ka. Ko ƙasa ka haƙa ka binne ka shiga, Allah yana jin ka.
Haka ne, amma ni na fi so in yi ta a waje. Ki je ki kwanta.
Na ce maka duk abin da ka aikata a baya, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne.
Na aikata wani mummunan al'amari. Wallahi Fauziya, na yi abin da ya dame ni akan kuɗi, abin banza. Fauziya, har yanzu ina ganin su, ga matar, ga 'ya'yan, duk a kulle, suna cikin ruɗu. Shi kuma yana ta roƙona, yana 'ya'yansa, 'ya'yansa, amma hakan bai sa na ji tausayinsa. Na sa wuƙa na yanka shi. Allah na tuba, Allah ka yafe mun.
Abba Nabila, maƙota fa za su ji. Don Allah ka zo mu koma ciki.
Fauziya, a wannan lokacin ban damu da kowa ya ji ba, ban damu da abin da zai faru ba. Kawai mafita nake nema.
Don Allah shigo daga ciki. Ka zo mu je ciki. Abba Nabila, ka natsu don Allah.
Fauziya, ba zan iya natsuwa ba.
Za ka iya faɗa min me ka aikata? Kuma wa ka aikata mawa?
Fauziya.
Na'am.
Kafin na faɗa miki, ina so in tabbatar miki da cewa wallahi na tuba kuma na yi nadama. Munin abin da na aikata wallahi shi yake bibiyata, ba na iya bacci. Domin wallahi ko na yi baccin ma, mafarkin mutumin ne yake dawo yake hana ni sukuni.
Wane ne?
Sunansa Ahmad. Yana da mata Murja, sannan yana da 'ya'yansa guda uku. Mutumin kirki ne, mai zakka da sadaka, mai yawan kyautatawa maƙwabta, mai yawan ibada. Yana son abokanansa, sannan yana taimakawa na ƙasa da shi, sannan yana sauƙaƙawa wajen kasuwancinsa, sa'annan yana haba-haba da jama'a. Haka na ji mutane suna ta yabansa a wajen zaman makokinsa.
Kai ka kashe shi?
Fauziya, ni na kashe shi. Ba zan ɓoye miki ba, ni na kashe shi. Ni na saka wuƙa na masa yankan rago, yana roƙona na ƙi yadda, na raba sa da matarsa da 'ya'yan shi. Ni ne na zama sanadin jefa rayuwarsu cikin tashin hankali da masifa.
Da Allah zo mu koma ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, haɗe kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya Shantali shege tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Dan kai daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Muguwa. Ashe nan kika zo kika tare, mutuminki yana can yana neman ki.
Ai na canza layi. Ba wanda zai iya samu na in dai ba ni na neme ka ba.
Ko a social media ba a ganin ki.
To me zan yi da social media? Ina nan ina jin daɗi na. Sai dai kawai na ɗan leƙa ko kuma idan na tashi na ɗauki wayana na kalli Netflix.
Ke, me sirrin? Wani tsohon kika samu? Ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa?
Yaro ne bai wuce shekara 18 ba. Ni karan kaina ban wuce shekara 2 ko 3 na bashi ba.
Kina nufin shi ya ajiye ki a nan?
Ƙwarai da gaske. Sai dai shi karan kanshi yaron ya fara bani tausayi. Wallahi kwangila aka bani domin in lalata yaron.
Ban gane ba.
Ai ba za ki gane ba, sai na miki
Kai kaɗai za ka iya, Allah. Kai kaɗai za ka iya. Babu wanda zai iya wannan sai kai. Kai kaɗai ne za ka iya tsayawa ka iya. Babu wanda zai iya amma da kai ɗin ba.
Yayi Haidar, ya na ganka a ƙasa ne? Yayi Haidar, me ya same ka ne? Ko baka da lafiya ne?
Kai, ka ƙyale ni na yi bacci na.
Ka tashi mu sallah, safiya fa ta yi.
Ba zan yi ba. Ina kwale-kwale.
Ya Haidar. Ya Haidar.
Ga ƙaton kifi.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data. Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ke abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Wannan kasaitaccen shiri zai fara zuwa muka a ranar Alhamis 9 ga watan April na wannan shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Alrahuz Film Production da ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Haidar ba ta motsi fa.
Yan uwa abokan kasuwanci bayan downloading domin samun fastar wannan fim mai suna Wani Dare, za ku iya tuntuɓar wannan lambar kamar haka: 08094498830 ko kuma 08034573219. Wani Dare.
Muna masu matuƙar alfahari da ku, 'yan uwa abokan kasuwanci, wato 'yan downloading, sannan muna matuƙar yaba muku wajen ƙoƙari da kuke yi domin siyan fastocinmu. A wannan karan ma muna fatan za ku ci gaba da ba da haɗin kai kamar yadda kuka saba. Domin mallakar fastocin wannan fim mai suna Wani Dare, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobi kamar haka: 08094498830 ko kuma 08034573219.
Daɗi na zaman tare, in ka da mai son ka, zaƙi na zamar soyayya ke sa ni tunanin wani dare.
Shokin